Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan godiya ga Allah da salati ga manzansa, manzan tsira, Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da yi wa juna wasiya da jin tsoron Allah kamar yadda yake faɗi cikin littafinsa: Ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokinsa matuƙar kiyayewa. Kar ku sake ku mutu face kuna musulmai masu miƙa wuya ga Allah. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, wannan khutuba tamu ta yau za ta mai da hankali ne akan darajan shekaru kuma da ilimi. Mu sani lallai musulunci yana daga cikin ɗabi'u masu girma, masu falala matuƙa, wanda musulunci ya ɗauki nauyin yaɗa su da koyar da su, sannan yake kira zuwa gare su, shine kulawa da daraja na masu shekaru. Duk mutumin da aka ce ya yi furfura ko kuma ya girme ka ko da da watanni ne, to yana gaba da kai. To ya kamata ka zamto mai girmama shi, mai ba shi haƙƙin shi na tsufa, sannan mai ba shi darajan da Allah ya ba shi. Kar ka sake ka keta mutuncinsa. Dole ka san haƙƙin shi. Musulunci yana kira zuwa ga sanin haƙƙin manya, sannan kuma da tsare abin da ya zama wajibi a ba su. Musulunci yana kula musu da abin da ya zama wajibi gare su, wanda ya kamata wanda bai kai su ba, yake ƙasa da su a shekaru, ya ba su. Sannan ya zamto musulunci kuma yana kira har ila yau zuwa ga kyautata ladabi da mu'amala tare da su, sannan da ba su abin da Allah ya ba su na haƙƙi da kuma wajibai wanda Allah ya ce mu sauke gaba gare su. Lallai musulunci cikin Ƙur'ani da kuma hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam an yi kira ba ayoyi ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba. Hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam sun zo ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, suna nuna mana mahimmanci na mutunta wanda ya girme ka. Daga cikin abin da ya kamata mu sani na haƙƙoƙin manya shine ya zamto muna kyautata mu'amala da su. Duk sanda kai mu'amala da babba, a gane shine babba, kai ne ƙarami, ta hanyar kyautata zance. Duk maganan da za ka faɗa ma wanda yake gaba da kai, to ya zamto magana ne wacce take cike da ladabi da girmamawa, wanda shi da kanshi zai san ka san haƙƙin shi kuma ka ba shi haƙƙin shi. Kuma da wannan ne na ƙasa yake samun abin da yake so a wurin na sama da shi. Idan ka ba babba haƙƙin shi, to zai iya kwantawa ya zama kaman kai ne babban ma shi ne ƙarami. Amma idan ka tozarta haƙƙin shi, to ba za ka taɓa samun abin da kake nema wurin babba ba. Saboda haka, daga cikin hanyar da musulunci ya koyar da mu na mu'amala da manya, kyautata lafazi. In za ka yi magana da babba, to ka kyautata lafazinka, ba irin lafazin da za ka yi magana da na ƙasa da kai ko lafazin da za ka yi magana da wanda yake sa'anka. Kowanne yana da irin kalmomi da musulunci ya zaɓa wanda za ka yi magana da su. Sannan kowace al'ada ta tanadi kalmomi na ƙasa da kai, akwai kalmomi kuma na wanda suke sama da kai, akwai kalmomi wacce ta tanada na sa'anninka. Kowa a bashi haƙƙin shi. Idan kowa ya kiyaye ma kowa haƙƙin shi, za a zauna lafiya. Sannan daga cikin haƙƙin babba shine ya samu kyakkyawan girmamawa da mutuntawa da kuma tattaunawa mai kyau. Duk sanda za ka yi magana da babba, ya zamto tattaunawa ne da za a iya gane waye ƙarami, wane ne babba. Sannan da nuna soyayya da tausayi ga shi wanda ya girme ka, musamman mutumin da yake ga tsufa, ga shi ya gaza, gazawa ta kowane irin fanni, ƙila gurgu ne, ƙila makaho ne, ga tsufa, ƙila kuma talauci ne ya mai kanta, ga tsufa kuma. To ka nuna tausayinka ga wannan bawa. Kuma ba mamaki jahilci ne ya mai kanta, to kai ƙoƙari ka raba shi da wannan jahilcin, ka nuna mai soyayya. To in ka nuna mai haka, ka nuna soyayya gare shi da tausasawa gare shi, to za ka iya samun abin da kake so a wurin shi. Sannan kuma wannan girmama babban asali ne na musulunci. Girmama babba kaman ka girmama Ubangiji ne, saboda Ubangiji shi ya nuna mana mu girmama babba.
Hadisi ya tabbata daga Abu Musa, lalle manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, daga cikin girmama Allah maɗaukakin sarki, to akwai girmama wanda yake mai furfura musulmi. Dan mutum aka ce ya yi furfura, ya girma, babba ne shi, to ba a kausasa mai magana, ana mutunta shi ne. Ko wuri ne aka ce ga samari, ga wani dattijo ya zo, to a kama hannun shi a zo a aje shi a inda ya fi ko'ina daraja, sannan a zaunar da shi cikin girmamawa da mutuntawa da tausayawa. To wannan kaman girmama Ubangiji ne, kaman yadda nassin hadisi ya zo da shi. Sannan da girmama mahaddacin Alƙur'ani, ba wanda ya ƙaurace ma koyarwan Alƙur'ani ba, sannan kuma ba wanda yake wuce gona da iri game da Alƙur'ani ba, wanda ya tsaya inda Allah da manzo suka tsai da shi, ya mu'amalanci Ƙur'ani irin mu'amalan da kitabu wa sunna ta ce, to shi ma mutunta shi da girmama shi kamar mutunta Allah da manzansa ne. Saboda ka yan uwa musulmi, mu sani mu tuna cewa manzo sallallahu alaihi wasallam bayan fathu Makka ya shiga Makka yana mai samun nasara. Bayan fathu Makka sai ga sahabinsa Sayyidina Abubakarin radiyallahu anhu ya riƙe hannun mahaifinsa Abu Quhafa, yana so ya kawo shi wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yana riƙe da shi, yana buɗawa, yana so ya kai shi wurin manzo sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya hango su, shi sahabin yana jawo hannun mahaifin shi, yana so ya kawo shi ya gabatar da shi a gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi ya yi wuf ya tashi ya ce, a'a ya Abubakar, me yasa ba za ka bari ba ya zamto ni ne zan zo wurin shi? Ai sai ka kira ni ka ce ga baba mu je, ba shi za ka bari ya taso ya zo wurina ba. Saboda mutuntawa ga shi baba mahaifin Sayyiduna Abubakarin radiyallahu anhu, da mutuntawa gare shi. Ku duba daraja na annabta, ba wanda ya kai annabi daraja. A annabawan ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, manzanmu manzan tsira, shine mafi daraja cikin dukkan annabawa. Amma ku duba yadda ya mu'amalanci wannan dattijo. Ya ce masa Sayyidina Abubakar, me yasa ba za ka bari mu mu zo inda yake ba? Za ka kinkimo dattijo kaman wannan ka ce za ka ƙugo da shi gabana. Sai manzan Allah ya tashi. Sai Sayyidina Abubakar ya ce ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a'a, ni a nawa tunanin shi ya fi dacewa ya zo wurinka, domin kai ne baban kowa, kai ke riƙe hannun kowa zuwa aljanna. Wannan fahimta ce ta Sayyidina Abubakarin radiyallahu anhu. Kun ga nan daraja da ilimi ta haɗu da shekaru ko? To saboda haka sai ya zamto an jawo dattijon aka kawo shi, amma shi ma an mai abin da zai gane cewa lalle an mutunta shi. Ba wai annabi sallallahu alaihi wasallam ya kame ne a kujera yana jiran ya zo ya kawo gaisuwa ba. Shi ma manzo sallallahu alaihi wasallam ya nuna mai cewa shi ma babban mutum ne kuma mai daraja. Kun ga wannan zai sa ya samu kyakkyawan fahimta. Ko da mutum ne ba musulmi ba, kamar irin wannan mutuntawan a matsayinka na musulmi, to zai ma musulmai kuɗin goro ya ce suna da mutunta mutane. Sannan duk abin da kake so, in wa'azi za ka mai ma, zai iya karɓan wa'azinka cikin sauƙi. In wani abu ma kake so na duniya a wurin shi, za ka iya samu cikin sauƙi saboda ka mutunta shi. Dattawa nawa ne za ka ga suna mutunta 'ya'yan maƙwabta, suna ba su abin da suke so fiye da 'ya'yansu na cikinsu. Wani kuma yaron shago ne, saboda yana mutunta shi, 'ya'yan shi ma in suna son wani abu na duniya ba zai ba su ba sai sun biyo ta hannun wannan yaron shagon nashi, saboda yana mutunta shi fiye da yadda 'ya'yan cikinsa suke mutunta shi. Saboda haka duk mutumin da yake so ya samu abin da yake so, mai da'awa ne yana so ya yi da'awa ta shiga, to sai ya mutunta wanda yake kira, musamman in yana da shekaru, a ba shi haƙƙin shi na shekaru. Sannan daga baya a nuna mai mahimmancin shiga musulunci. In ma wani kwangila kake nema, ka je ka samu wani dattijo shine ruwa da tsaki, to ka fara ba shi girman shi na tsufa tukuna kan ka ba shi girman ofis. Wannan zai sa ka samu abin da kake nema. Amma saboda kana da mulki, saboda kai wani mai daraja ne a unguwanku ko a state ɗinku ko a ƙasanku, sai ka dinga cin mutuncin waɗanda sun girme ka, to ƙarshenka ba za ta yi kyau ba.
Idan yaro ne ma unguwa ya ce ba wani furfura da zai mutunta, to shi ma daga ƙarshen rayuwan shi zai ga wasu yara da Allah zai turo mai, ba za su ragwanta ma tsufan shi ba, za su mai fiye da yadda ya ma wa'annan dattawan. Saboda haka ya zama wajibi, Musulunci na kiran mu ne zuwa ga mu samu kyakkyawan ƙarshe, sannan a duniya mu samu abin da muke nema na halal. Hadisi ya tabbata daga Anas, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce wani dattijo ya zo wurin Manzo sallallahu alaihi wasallam, yana so ya zo wurin Annabi, sahabbai na kewaye da shi da yawa. Sai ya zamto mutanen sun yi jinkiri wurin zuwa su riƙo hannun dattijan su kawo shi gaban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma dattijan na tafiya yana son shigowa, wasu ba su buɗa mai hanya ba, da kanshi yake neman ya buɗe hanya, maimakon a kauce ga wani babba mai furfura ya zo, sai wasu suka shagalu da wasu abubuwa, ba su mutunta tsohon yadda ya kamata sun tashi sun je sun jawo shi sun buɗa mai hanya ba, kamar yadda ake ma wasu masu daraja, masu mulki. Idan sarki ya zo wucewa, in talakawa sun kai 1000, sai ka ga wani ya riƙe ƙatuwar dorina, duk inda ya yi hagu ya matsa a hagu, ya ga takalma 100 sun faɗi. In ya dama sai ka ga takalma mutane sun kife, kowa ya gudu ya bar takalmin shi. Takalma a shasha a shasha za a ɗiba, sai ya zo ya wuce, ka ga wurin ba kowa saboda sarki zai wuce. To idan dattijo ya zo wuri, ya kamata shi ma a buɗa mai hanya ba tare da an zalunci wani ba, amma a buɗe hanya ya san shi ma yana da daraja. To sai wannan bawan Allah, sahabbai suka ɗan yi jinkiri wurin buɗa mai hanya da zuwa a tarbo shi a kawo shi gaban Manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buɗe bakin shi mai albarka ya ce, baya tare da mu duk wanda bai ji tausayin ƙaraminmu ba. Duk dattijo ko mai shekarun da bai tausaya mana ƙasa da shi, to baya tare da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma baya tare da ni duk yaro mai ƙananan shekaru wanda bai mutunta babba ba. Duk yaron da bai girmama babba, bai girmama furfura, Manzo sallallahu alaihi wasallam shi ma ya ce baya tare da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana nufin cewa mutum baya kan tafarkin Allah da manzo, kuma in ya ci gaba da yin haka ya saba ma Allah, ya saba wa Manzo sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa musulmi, mu sani cewa mutanen da suka fi daraja a cikinmu su ne mutanen da suka yi tsawon shekaru kuma suka yi aiki na gari, suka zamto mutane ne nagartattu kuma suka yi tsawon rayuwa. Su suka fi alkhairi cikin kowace al'umma. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Busur, ya ce wani baƙauye ya zo wurin Manzo sallallahu alaihi wasallam, sai ya buɗe bakin shi ya ce, ya Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wane ne ya fi alkhairi cikin mutane? Wane ne mafi alkhairi cikin mutane? Sai Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, mutumin da rayuwar shi ta yi tsawo kuma aikin shi ya zamo kyakkyawan aiki. Ga tsawon rayuwa, sannan ga yawan ibada, ga yawan taimakon bayin Allah, ga yawan karatu, ga yawan mutunta mutane, ya zamto ɗabi'un shi na gari ne, sannan ga ibada, ya ba da haƙƙin Allah, ya ba da haƙƙin Manzo sallallahu alaihi wasallam, ya ba da haƙƙin jama'an da ke zaune da shi, sannan kuma rayuwar shi ta yi tsawo ta dawwama akan wannan ayyukan. Kun ga wannan yana nuna mana falalan dattijo, ka gan shi dattijo mai riƙo da ibada. Duk dattijon da ka gani ya riƙo da ibada, to ya samu irin wannan alkhairin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗi. Shi yasa gare ku dattawa ya kamata a dage. Duk wanda aka ce ya kai shekara 50 zuwa sama, to abin da ya kamata ya dage ma shine ya zai gamu da Allah lafiya, ya zai iya samu irin wannan darajan. Bai kamata a ce dattijo abin da ya dame shi shine ya tara dukiya ba. Wannan tsufan ya zama tsufan kwando. Duk tsohon da ya tsufa ya kai shekara 50 zuwa sama, furfura ya fara yi mai lema. Sannan kuma a ce a lokacin ya shimfiɗa shimfiɗan neman duniya, lokacin ya fito daga gida zai je neman duniya. To kun ga wannan baya cikin irin tsofaffin da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce su ne mafi alkhairi na cikin al'ummansa. Kuma in muka duba mafhumul mukhalafa na wannan hadisi, tunda an ce mafi alkhairin mutane shine wanda rayuwa ta yi tsawo Sannan kuma rayuwan ta zamto ta yi albarka, cike take da ibada. To mafhumul mukhalafa yana nuna waye to mafi sharrin mutane ke? Shine mutumin da ga tsufa ga shashanci. Ya tsufa amma kuma tsufan nashi ya ƙare a club, ya ƙare a neman duniya kawai. Ina ka fito duniya, ina za ka duniya, da yanda zai kashe duniya. Ba ruwan shi da majalisin ilimi, sannan ba ruwan shi da ya taimaka ma marasa ƙarfi in shi mai ƙarfi ne, ba ruwan shi da ba hailala ba salati. Kun ga wannan yana cikin su ne mafi haɗarin mutane. Mutumin da Allah ya mai ni'ima na shekaru ya tozarta su cikin shashanci, za ka same shi zunubai ne ya tara masu yawa. Dole ya zamto cikin mafi sharrin mutane, Allah ya tsare mu. Saboda haka wannan faɗi ne na manzo sallallahu alaihi wasallam, ya kamata mu kiyaye. Sannan an karɓo hadisi daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce lallai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alkhairinku su ne waɗanda suka fi ku tsawon shekaru kuma suka fi ku kyawun ayyuka. Saboda haka sai a dage kar yawan shekarun mutum ya zamto mai hasara da nadama a ranar alkiyama. ‘Yan uwa musulmi, mu sani daga cikin haƙoƙi na masu yawan shekaru shine idan wuri na magana ne, su ya kamata a bari su fara magana. Saboda ana zaton duk wanda ya girma irin dattawan da manzo sallallahu alaihi wasallam yake faɗi, dattijo ne kuma ga ilimi, ga taƙawa, ga ibada, ga shekaru, to ana sa rai su ne waɗanda ya kamata su dinga magana a cikin duk wani abu da ya shafi al'umma, ƙaramin shi da babban shi. Domin in kana ji da shekaru ne sun fika, idan ilimi ne su ma dandakakkun malamai ne, ba wai kawai tsufa ne ba ilimi ba. In ibada ne da kusanci ga Allah suna da shi. To irin waɗannan mutanen duk sanda za a yi magana cikin abin da ya shafi al'umma, su ya kamata a fara sauraro. Kar mu wayi gari a ce mutane masu faɗi a ji su ne waɗanda suka fi kowa yawan dukiya. A ce mutum mai dukiya kawai shi zai faɗa a ji. To duk al'umman da ta zamto ta aje mutane masu ilimi, masu shekaru, ya zamto maganansu maganan banza, sai shashashai waɗanda ba ilimi, saboda sun tara duniya, su za su dinga jan akalan al'umma. To wannan al'umman ba a mata tunanin alkhairi. Saboda haka mu sani duk inda za a yi magana ya kamata a ce mutane masu daraja irin waɗannan, ga shekaru, ga ilimi, ga sanin ya kamata, su ya kamata a ba haƙƙinsu su fara magana, domin su suka fi dacewa da mutuntawa da girmamawa, kuma su suka fi dacewa su faɗa a saurare su. Ya tabbata cewa wasu mutane guda biyu sun zo gaban manzo sallallahu alaihi wasallam cikin sahabbansa, wa da ƙani. Saboda haka sai ƙaramin ya yi wuf yana so ya fara magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kun ga ya shiga gaban babban kenan. Kuma manzo sallallahu alaihi wasallam da ya kalle su ya gane wannan shine babba, wannan shine ƙarami. Saboda haka sai ƙaramin ya yi wuf zai fara magana ba tare da izinin shi babban ba. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya dakatar da shi, ya taka mai burki, ya ce kabbir kabbir, ka girmama shi. Saboda haka sai ya yi shiru, sai babban ya yi magana. Kun ga wannan ya nuna mana cewa ana son mutum ya zamto yana girmama wanda ya girme shi. Kun ga wa da ƙani ne, ba ɗa da mahaifi ba. To yayanka ya kamata ka mutunta shi, musamman a ce ya haɗa kuma girman da ilimi. Don mafi yawan lokaci idan mutum ya girma sai ya zamto bai da sanin ya kamata, bai da ilimi, to wannan girman kawai ba zai sa a gabatar da shi cikin al'amura ba, saboda shi ilimi haske ne, shi ke nuna hanyar da ya dace a bi. Saboda haka dacewa mutum ya yi tun kana saurayinka ka nema ilimi mai amfani, ka yi aiki da iliminka, to idan ka tsufa sai ka cancanci dukkan mutuntawan da manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Daga cikin haƙƙin manya masu shekaru shine a taimaka musu wurin isar da buƙatunsu, biyan buƙatunsu, saboda tsufa gazawa ne, tsufa nau'i ne na gazawa. Saboda haka ɗan adam ke son haihuwa, saboda ran da ya gaza ya samu masu tallafa mai. Saboda haka duk tsoho na son tallafi wurin isar da wasu buƙatu nashi Waɗanda yana saurayi da kanshi yake yi, to yanzu ya gaza, ya kamata a dinga taimaka ma dattawa wurin biyan buƙatunsu, sannan kuma da yaye dukkan baƙin cikinsu, sannan da rufa musu asiri in sun yi kuskure. Hadisi ya tabbata daga Abu Hurairata, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda ya yaye ma wani musulmi baƙin ciki daga cikin baƙan ciki na duniya, to Allah zai yaye masa baƙin ciki na duniya da lahira gaba ɗaya. Sannan duk wanda ya taimaka ya mai da wani talaka musulmi mai kuɗi, ya azurta shi a duniya, to shi ma Allah zai azurta shi a duniya da lahira. Sannan duk wanda ya rufa ma wani musulmi asiri, to Allah zai rufa mai asiri duniya da lahira. Kuma rufin asirin Allah shine ya fi kowane irin rufin asiri. In duk duniya za su taru don su rufa ma asiri a duniyan, asirinka bai isa ya rufu ba sai in Allah ya rufa maka. In duk duniya za su taru su tona maka asiri, to ba su isa ba sai in Allah ya tona maka asiri. Saboda haka wannan alkawari ne wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, Ubangiji ya ɗauka ma kansa. Idan ka rufa ma wani musulmi asiri, to Allah zai rufa ma asiri a duniya da lahira. Babu rufin asiri a lahira kamar ka ganka a cikin aljanna. Allah ya sa muna ciki. Sannan manzo sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa Allah ba zai gushe ba yana taimakon bawansa, matuƙar wannan bawan shi ma yana taimakon ɗan uwansa musulmi. Kun ga wannan yana nuna mana muhimmancin taimakon juna. Dole ne mu zamto masu taimakekeniya. Sannan yan uwa musulmi, gaba ta biyu na huɗubanmu tana so ta yi magana akan mahimmanci da daraja na malamai a wannan al'umma tamu. Mu sani babu wani abu wanda muka gada daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake mai daraja, mai ƙima, kaman ilimi. Ilimi da muka samu na annabta, na shari'a ta wannan shari'a ta musulunci, wanda ita ce haske. Da ana cikin duhu, da zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da ƙur'ani da sunna, sai gashi al'umma ta waye gari a cikin haske. To wannan haske shine ilimi na alkitabu was sunna. Duk sanda aka ce wa'annan abubuwan biyu al'umma suna harkokinsu ba tare da wa'annan abubuwan ba, ba wa'annan tocilan guda biyu suke haska musu gabansu ba, za su ƙara tsintansu a cikin duhu irin na jahiliya wanda yake kamun zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda annabi ya zo mana da tocila masu haske waɗanda ba sa mutuwa, batirinsu baya mutuwa. Sai muka yi watsi da shi, muka ɗauko wani abu daban, muka ce za mu haska gabanmu, ba abin da za mu gani sai duhu. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, mu sani daga cikin sunna ta Ubangiji shine ya aiko ma da dukkan al'umman shi manzanni, suna shiryar da su zuwa ga bautan Allah shi kaɗai, suna haska musu, suna nuna musu haƙƙi na Allah su kiyaye shi, sannan suna nuna musu shari'a ta Allah su bi ta. Allah ya rufe wannan annabta da manzanci da manzanmu manzan tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan tafiyan shi babu wani da za a ƙara aikowa a matsayin manzo. Sai dai daga cikin rahaman Allah, to bai bar mu cikin duhu ba, sai ya zamto ya tanada mana wasu malamai waɗanda suke malamai na Allah, wanda suka yi riko da gadon wannan haske da manzo sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Ya zamto malamai suna ta miƙeƙeniyan wannan hasken, na baya suna magabata suna miƙa ma 'yan baya, haka ake ta miƙeƙeniyan shi har zuwa gare mu. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da aljannansa mafi tsada. Saboda haka su suka yi ta miƙeƙeniyan wannan haske na manzo sallallahu alaihi wasallam na shari'ar musulunci, alkitabu was sunna. Kuma wannan tasirin na wannan abin da suka yi ta miƙo mana ba zai gushe ba, yana nan a cikin ƙasa har zuwa tashin alkiyama. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, wata ƙungiya ba za ta gushe ba a cikin al'ummata tana riƙo da gaskiya, ta riƙe gaskiya, ta yi riƙo da alkitabu was sunna, Kuma ƙungiya ce wacce take abin taimako, Allah yana taimakon su. Duk wani mai cutar da su, da harshen shi ne ko da hannun shi ko da kuɗin shi, da wani duk farfaganda da zai cutar da su, wannan baya cutar da su. Ko yayi ba sa ji, ba zai kuma sa su ƙi faɗa mai gaskiya ba. Ko wanda ya saba musu wurin fahimta, sun yi gabas ya yi yamma, su sun yi gabas, mafi yawan mutane sun yi yamma, wannan ba zai sa su canza ra'ayinsu ba, wannan ba zai sa su watsi da sunnan Manzo sallallahu alaihi wasallam, su ce su ma bari su bi yarima a sha kiɗa. Ba sa wannan, suna nan akan ra'ayinsu, suna nan akan abin da suka sani gwargwadon abin da Allah ya sanar da su, suka gada daga annabawan Allah na alkitabu was sunna. Wannan daraja ne ga wannan al'umman, wannan wani falala ne da bai kamata mu butulce mata ba, bai kamata mu yi watsi da ita ba. ‘Yan uwa musulmi, daga cikin mafi rahama da Allah ya ma wannan al'umman, sai ya sanya zaɓaɓɓun mutane wanda suka fi daraja al'umman suka zamto su ne wa'annan malaman wanda suka gaji annabawa. Dukkan al'umma annabawa su ne suka fi daraja. To wannan al'umma tamu sai Allah ya sa mana second masu daraja na biyu bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to su ne malamai waɗanda suka yi riko da irin koyarwan shi. To me yasa ba za su zama haka ba, alhali su ne magada annabawa? Ba wanda ya dace da wannan darajan su zama a matsayi na biyu wurin daraja kamansu, saboda su ne suka ɗauki nauyin abin da annabawa suka ɗauki nauyi wanda Allah ya ɗaura musu. Bayan tafiyan annabawa, su suka ci gaba da yaɗa wannan da'awa. Bai kamata mu samu wasu masu darajan da za mu ga darajansu fiye da waɗannan mutanen ba. Saboda haka muna kira ga al'umma mu sani yana daga cikin darajan da Allah ya mana mafi daraja shine ya sanya masu darajan al'umman su ne masu wannan tocilan a hannunsu. Da an nuna mana wasu daban aka ce su suka fi daraja, to da mun tsinci kanmu cikin duhu, don ba su da wannan tocilan da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya miƙa. A'a, ya miƙa wannan tocilan ne a hannun malamai nagari masu aiki da abin da Allah da manzo suka ɗaura a kansu. Saboda haka Sheikhul Islam, dattijan arziki, ya faɗi cewa wato daga cikin darajar da Allah ya ma wannan al'umman shine kowace al'umma idan annabawansu suka wuce, sai ka ga malamansu sun dilmuye, sun zama su ne jagorori na shaiɗanu. Duk wani abu da za a kawo, ga malami ne a gaba na shaiɗanci. Amma wannan al'umma sai Allah ya tsare ta, sai ya zama saɓanin al'ummomi na baya. Ku duba kisan Annabi Musa da shi da Samiri ko? Ai Samiri ba jahili ba ne, shi ne khalifan Annabi Musa, amma da ya tafi, waye ya koya musu abin da suke yi? Ba shi ya zo ya sa su a gaba kuma wurin bautan ɗan maraƙi ba? To kun ga duk annabawan baya kusan haka ake cin amanansu, amma wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ya miƙa shiriyanta bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da tsiranta a hannun malamai masu bin sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan in muka ce malamai, akwai malaman shaidanu masu kira zuwa ga bid'a, akwai kuma malamai na Allah wanda suke kira zuwa ga alkitabu wa sunnatin rasuli sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka an ce malamai, irin waɗannan malumman su ake nufi. Saboda haka Shaikhul Islam ya yi gaskiya, don muna gani a ɓaro-ɓaro, kuma ya ishi malamai daraja da ilimi na sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine faɗin Allah maɗaukakin sarki: shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul hakim. Allah ya shaida cewa babu abin bauta da gaskiya sai shi, sannan ya kafa jinsi biyu su zamo shaida. Jinsin farko su ne malamai, su ma sun zama shaida akan cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Mabiyansu su ne mala'iku, su ma shaidu ne akan haka. Kun ga wannan yana nuna darajar malamai, sai da aka gabatar da shaidan malamai Sannan aka kawo shaidan suwa? Shaidan mala'iku. To Ibnul Qayyim ƙarƙashin wannan ayan ya fitar da wasu fiƙihu masu mahimmanci. Ya ce daga cikin abin da wannan ayan take nuni zuwa gare shi shine, na farko, tana nuna darajar malamai ta fuskoki da dama. Fuska na farko shine kafa shaida da Allah ya yi da su, bai ce dukkan halittu ba, bai yi shaida da dukkan 'yan adam ba, sai ya yi shaida da kawai malamai daga cikinsu. Wannan ya nuna su wasu keɓantattun mutane ne masu daraja a wurin Allah. Na biyu kuma, Allah ya gwama shaidan shi da nasu da na mala'iku a wuri guda, kuma wannan yana ƙara haskaka darajansu. Sannan kuma mafi mafi mahimmanci ciki shine Allah ya nuna cewa su adilai ne, su adilai ne, domin ba a kafa shaida sai da adili. Ai daga cikin sharaɗin shaida ya zama adili, amintacce, mutum ne wanda yake mai kwatanta gaskiya, mai adalci cikin ayyukan shi. Sai Allah bai kira kowa ba saboda bai gamsu da shaidan shi ba, sai ya gwama da mala'iku da kuma da malamai, don ya nuna muku cewa malaman Allah na wannan al'umma to adilai ne, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya masu stamp, ya kira su ta'ifatun mansura, su ƙungiya ne abin taimako, saboda sun yi riko da ilimi na manzo sallallahu alaihi wasallam wanda ya gadar musu. Duk malamin da ya riko da koyarwar manzon Allah ƙafa da ƙafa, taku da taku, to yana cikin wannan darajan. Wanda ya bauɗe kuma to shi ya bauɗe ma kansa. Sai faɗin Allah Maɗaukakin sarki da yake cewa hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun? Shin da wanda ya sani ya zama malami ya sani da wanda bai sani ba za su taɓa zama daidai? Amsan shine ba zai yiwu ba. Kamar an ce ne la yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Da jahili da mai ilimi ba su taɓa zama gaskiya ba. Duk kuɗin da wannan jahilin ya tara, duk kuɗin da ya tara, duk yawan mabiyan shi, ba zai zama ya fi wanda yake da ilimin alkitabu wa sunna daraja ba. Amma Allah ya ce inna ma ya tazakkaru ulul albab, masu hankali ne kaɗai za su iya fahimtan wannan, za su wa'aztu da wannan maganan. Amma jahilai marasa tunani ba sa ɗaukan wannan da wani mahimmanci. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce a wata aya, wa tilkal amsalu nadribuha lin-nas, wa'annan misalai ne muke ta bugawa mutane cikin Alƙur'ani, wa ma yaqiluha illa alalimun, amma ba masu fahimtar misalan da Allah ke bugawa sai malamai masu ilimi waɗanda suka san alkitabu wa sunna suke aiki da shi. Sannan Allah ya faɗi cewa yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat, lallai Allah ya ɗaukaka waɗanda suka yi imani daga cikinku da kuma waɗanda suke da ilimi, masu malamai, ya ɗaukaka su wurin daraja. Darajar malami ba daidai take da na jahili ba. Kuma mu lura 'yan uwa musulmi, da yawa an yi malamai waɗanda suke, an yi 'yan kasuwa, an yi mutane masu tunani, masu ƙirƙiran abubuwa, an yi sarakuna daban-daban, sai dai ambatansu yana nan cikin manya-manyan littafai. Suna mutuwa an manta da su, ambatansu ya ƙare. Amma duk malami na Allah za ka ga ko da ya mutu, sunan shi da ambatan shi baya gushewa a bakunan mutane, saboda ana amfana da wannan ilimin wanda ya gada daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk sanda aka ambace shi sai ku ji an ce rahimahullah, Allah ya ji kansa, ko radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda. Kun ga wannan yana nuna daraja na malamai. Amma duk kuɗin mai kuɗi, kun taɓa jin saboda shi mai kuɗi ne kawai sai da an ambace shi sai a mai irin wannan abin da ake masahabban manzon Allah, ake matabi'ai, ake matabi'ut tabi'in, ake ma gwarazan malamai? Ba za a mai ba, saboda kuɗi da sarauta wallahi bai kai malanta ba. In malami ya riƙe darajar malantan shi, wallahi ba yanda za a yi wani mai kuɗi ko mai sarauta ya taka shi, ba zai ma yiwu ba, balle talaka. Saboda haka kira muke yi ga junanmu. Ni ba malami ba ne, amma ina kiran ɗalibai 'yan uwana da talakawa 'yan uwana cewa ba mu da gadon da ya wuce ilimin alkitabu was sunna. Kuma duk abin da muka shiga ciki na hatsaniya Da duhun kai da kullewan kai, ba mu da maganin shi sai a cikin alkitabu was sunna. Duk musulmi mai imani ya yadda da wannan. To kai da ni muna da ilimin da za mu iya kutsawa cikin littafi da sunna mu gano amsan cutanmu? Wallahi sai malami wanda ya gogu a cikin ilimi, ya goge yau da kullum a ilimi, ya san in Annabi ya ce kaza me yake nufi, ayacen da ta ce kaza me take nufi, me magabata na ƙware suka faɗi, me sahabbai suka faɗi akan wannan ayan, duk ya sani. To shine zai iya gaya mana kuma ya ba mu mafita. Kuma al'umman nan Annabi ya yi alkawari, ya ce ba za a gushe ba, akwai ire-irensu har zuwa tashin kiyama. Ni da kai abin da ya rage mu san su, sannan kuma mu yi aiki da abin da suke faɗa mana, saboda ba san ransu za su faɗa mana ba, za su faɗa mana abin da suka sani ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah yake cewa wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bi. Yanda al'umma ɗabi'ansu yake, idan wani al'amari ya zo musu, shin na zaman lafiya ne ko kuma na firgici ne, wani al'amari ne na ci gaba ya zo ko wani al'amari ne na hatsaniya wanda kowa kanshi ya shiga duhu, adha'u bihi, sai a yi ta yayata shi a Facebook ne, a WhatsApp ne, a wace group ne, a wace, a yi ta yawo da kowa ya ta tsoma baki. Sai Allah ya ce walau radduhu ila rasuli, da za su mai da wannan al'amari zuwa ga Allah, ma'ana zuwa ga me? Zuwa ga littafin Allah, ila rasuli, zuwa ga manzon Allah, ma'ana ku koma zuwa ga alkitabu was sunna, wa ila ulil amri minhum. In ko ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ai akwai waɗanda al'amarin na musulunci yake hannunsu, gogaggun malamai, sai a koma wurinsu. Allah ne fa ke faɗin wannan da kanshi. Da duk al'amarin da ya same mu na farin ciki ne ko saɓanin haka, maimakon mu yi ta cece ku ce, kowa na faɗin abin da ya fahimta, da za mu koma zuwa ga ƙalar Allahu ƙalar Rasul, mu je wurin malamai su binciko mana, ba ra'ayinsu muke so ba, su duba alkitabu wa sunna, me Allah ya ce, me manzo ya ce. To inda za su yi haka, la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, wallahi da wa'annan gogaggun malaman da suke iya shiga alkitabu wa sunna su yi nutsu su gayo mana amsa da maganin cutanmu, Allah ya ce wallahi da za su gano mafita ga al'umman. Amma ba ma haka, kowane gaula, kowane gauga'u sai ya shallake kowa, shi ya faɗi fahimtan shi, kowa sai ya faɗi abin da ya ga dama. Saboda haka in za mu yi magana a wannan maudu'in, magana ce mai tsawo. To amma muna fatan abin da muka faɗi a wannan ya zamto tunatarwa gare mu gaba ɗaya, kuma ya zama sanadiyan tsira, kuma sanadiyan da za mu samu bakunan mu linzami, mu san ina ne makoman matsalanmu, duk inda matsalanmu ta taso ina ya kamata mu koma. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa su malamai su ne magada annabawa, su kuma annabawa ba su bar gadon dinari ko azurfa ba, sun ba da gado ne na ilimi. Wanda ya riko da wannan ilimin ya yi riko da rabo mai gwaɓi. Ko kenan wanda ya bauɗe ma wannan ilimin kuma fa, kun ga ya yi babban asara. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa kuma a wani hadisin, Allah bai ɗauke ilimi fusga lokaci guda mu wayi gari kawai ba ilimi. A'a, kawai Allah na ɗauke ilimi ne da ɗauke malamai, har ya zamto a cikin mutane ba abin da ya rage, ba wani malami da ya rage, sai mutane su ɗauki jahilai a matsayin su ne malamai, su ne kuma jagororinsu. Mutum bai san komai ba, tuƙururin jahili, sai a ce shi zai zama liman, shi zai zama kaza, komai za a yi shi ne, kuma bai da ilimin abin, zai yi ta jan mutane da son zuciya. To irin waɗannan sai manzo sallallahu alaihi ce in lokaci ya kai haka sai su dinga ba da fatawa ba tare da ilimi ba, babu ƙalar lahu, babu ƙalar rasulu, ra'ayinsu kawai za su yi ta faɗi, addini kuma ba a yin shi a haka. To in sun yi hakan kuma fadallu, sai su su ɓace, wa adallu, su dinga ɓatar da mabiyansu. To irin lokacin da muke ciki kenan, sai ka ga ga malamai gogaggu saboda ba su da yawa, sai ka ga masu tatata saboda sun samu dama, sai ka ga su ke faɗin ra'ayinsu, malaman Allah su faɗi, ire-iren wa'annan ruwa-ruwan su fito su yi ta zage-zage.
Su kuma mutane sun fi son zaƙin baki, wanda bakin shi ya yi cakwai sai a ce ai ya fi gaskiya, ko ma in ce wanda bakin shi ya bi ra'ayin jama'a. Wallahi kowa kaga ya yi posting ya ga wanda ya faɗi ra'ayin shi ne, wanda ya faɗi saɓanin ra'ayin shi ko ya gani sai ya tsaki ya wuce, ba zai ma saurara ba. Saboda me? Son zuciya ya toshe zukatanmu, ba talakawan ba, ba masu kuɗin ba. Saboda haka muna roƙon Allah, Allah ya ba mu mafita. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.